Kamar irin electrician suna yi abokina Buhari. Akwai yara da yanzu yake koyawa aiki, za ka samu yaro bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Na? Amma kuma yaron idan aka kawo mota aka ce ka zo ka yi wayari, da Allah zai iya yi ko bai iya ba? Na? Idan aka ce mishi ka rubuta wayari, waya, ka rubuta waya kawai, wannan sunan shi wayari ko da turanci, sai ka zo ka bashi 100,000 ka ce ya rubuta maka, da Allah zai iya rubutu? Ba zai iya ba. Amma zai iya yin aiki ko ba zai iya ba? Na? Irin mutanen surukinmu ko in ce mai gidanmu, Ibrahim Nagodi, akwai mutanen su masu ƙira ko su ne Wurkunawa. Yanzu da yawa za ka je ka samu mutum a wurin ƙira ɗin, in ka ce mishi rubuta mini abu kaza, ba zai iya ba. Amma idan ya tsaya ya ƙera maka wani abu, kai mai rubutu mai karatu, idan aka ce zo ka yi, ko miliyon 100 ne, ba ka isa ka yi ba. Na? Ba ka isa ka yi ba. Za ka iya yi? Ba za ka iya ba. Don me yasa? Ba ka da wannan ilimi. To yanzu sai ka ce wa wannan jahili, ya ma fartanya, ya ma garma, duka ya haɗa maka. Ka je ka yi noma, ka samu abinci, ka zo ka ci a gidanka, sannan sai ka ce mishi jahili. Da Allah jahilci zai yi aiki? Na? Yanzu direba ne ya ɗauki fasinja, ya tuka mota, tirela daga nan, ya kai ta har Port Harcourt, ya je sake yebo fasinja ya dawo da ita. Ko? Sai ka ce mishi rubuta mini Port Harcourt, ba zai iya ba. To da Allah sai ka ce mishi jahili. To kai kuma da professor shinka, sai a zo a ce ma to tunda kai professor ne ko kai malami mai tafsiri ne, aka maka Allah, ga wannan kyautar tirela ne. Da Allah ka kai mana ita Numan kawai. Numan kawai in ka kai ta ta zama naka sabuwa. Da Allah mai tafsiri zai iya? Na? To da Allah idan yanzu ya zo aka ce zai zo yanzu ya bi direba ɗin, to yanzu da Allah direban malaminsa ne ko ba malaminsa ba? Me zai koya mishi? Karatu. Ko? Karatu. Zai koya mishi karatu ne. Wani professor ya zaune da wani, shi ba abun da ya iya sai kamun kifi. In aka tambaya sai professor ya ce mishi, "Ka san abu kaza?" Ya ce, "Kai bai sani." "Kai, kai kamar irin jahili ne. Ha, ba ka san kaza ba, ba ka san kaza ba." Ya ce haka ne. Sai aka zo aka shiga ruwa da professor, sai kwale-kwale ya bata, ya fashe, aka nitse. Sai wannan sai ya fada ruwa kawai kama iyo yana ta wasa. Sai ya ce, "Haba professor, ka yi kaza mana." "Haba professor, ya kake zama jahili ne professor? Ka yi kaza mana ka tsira." Sai ya zama me? Duk da professorci sa ta ya zama me? Ya zama jahili, ya kama tuba, wannan ne ya daga shi ya fitar da shi. Sai ya gane cewa idan shi ya iya rubutu da karatu, yana ganin ya kai wani abu ko wata isa, to akwai wani kuma bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, amma abun da zai yi aiki da rashin rubutu da rashin karatu ya fi amfanan al'umma. Da Allah yanzu mai noma, manomi, da Allah da malami mai tafsiri, da makeri mai yin kira, da Allah wa ya fi mutunci a wurin mai noma? Wa ya fi amfani? Mai noma, mai kira. Sai ka gama ja mishi ayoyi da hadisai, idan ya bi ta taka yana zanne, sai yunwa ya kashe shi. Sai ya je ya zanna wurin makeri, yana mishi hiran gawayi, hiran abun nan, kai ko da wannan ɗin a baka ɗin, ka ji, ka ja ka dinga ta haka, haka ɗin, haka ɗin, haka ɗin, ba za ka iya ba. Na iya ba wannan ɗin. Na zauna da wani aboki na, ya koya ni, na iya hura wutar ɗin. Tun da wurin yi ɗin kenan. To da Allah, mu kaddara yanzu akwai hadisai, manzo Allah ya magana kira, ya magana komi. Idan ka zo ka karanta shi a karance, kai tafsirin ayoyi ka faɗa, idan aka zo aka kawo abu aka ce kai, za ka iya yi? Sai ka je ka samu wanda ya iya sai ya koya ma. Ya zama mai ɗinka, ya zama malaminka. Na? Ya zama malaminka. Nawa mutum zai je karanta agric engineering a university, ya gama digiri ɗinsa, Idan aka ɗauko shi aka kawo shi kamfani, sai aka ba shi shine manaja na mukaddara tara turotoshi, sai a ce to a wannan yana da certificate na agric engineer, yana da digiri. Idan aka kawo shi wurin, sai ya zama ƙarƙashin wa zai zanna? Idan ya samu wani dattijo da bai iya, bai san A ba balle B, amma shi ne ya iya aikin, zai iya warware tractor ya haɗa da digiri ɗinsa, sai kaga yana bin sa a baya. Don shi ko yana kwance ne, idan aka tada shi aka taka mota, ko yana da yara, ya riga ya girma. Yanzu malami ne yana zanne, kana jan Qur'ani, ya iya tafsiri, sai ji kana bata Qur'ani ko. Haka kuma makaniki idan ya iya mota, yanzu irin su mai sunan shi, Sani Sankosa ne kuke kira shi ko, abokinmu nan shugaban makaniken ko. Yanzu idan za a zo a taka injector yake gera ko, idan za a zo a buɗe na mota, zai iya cewa wannan injector ta ya mutu. Kuma wallahi duk digiri din mai digiri, shi bai iya gane wani kuka ake ji na mota a gane wani abu ya mutu. Na kana wucewa makaniki yana zaune zai ce, kai, wannan motar nan tana kukan biyari, za ka iya tsayawa nan da kaza don kukan ya yi kaza nawa. To da Allah sai ka ce wannan ba mai ilimi ba. Ha, lalle kaga shi ilimi, wai Fulani suke cewa wai wuro modante ko. A garin ku kai shehi ne, malami babba, kana barin gari kun ka shiga wani gari kuma wani a san ka da wani sai dalla ma mari ne san ma kai malami ba ne, mai ruwan shi da kai. To babu abokinka da yadda za a zo ɗauke ka ce kai aka maka Allah ka zo gari kaza nan muna buƙata a jiya mana tafsiri. Ana zuwa har gari na ɗauki wani ɗan ƙanin mu a tafi da shi har Gembu ya je ya gera motoci. Me yasa? Babban shehi ne, ulubi ne shi a aikin ko, har da almajirai yake da su wanda yake karantar da su. Da malami yana karantar da yaro zai shauka yaro ɗin, irin su Allah ma yanzu na yi suna karantar da yaro ya bata Qur'ani su mishi bulala. Shi ko mai gidanka yana koya ma aiki, in ka bata rongoshe ka, a yi haƙuri oga, je ka zanna rana can, baka da kunya, baka da ladabi, ka je ka zanna. Wani yake koya ma sana'a? Karatu yake baka. To da haka shi musulmi ka ce mishi jahili ba wannan ba ne, sai dai ka ce a bai san kaza ba. Kuma kowane fanni ba kowane abu ne ka iya ba. Yanzu idan makaniki ya zo yana gera mota, ya sauke inji ya gera, idan injector ne ta ɓaci zai iya gera ta? Sai a je nemo mai gerawa. Shi ko idan matsalar waya ne ba, sai ce a sai wane ne zai iya gera waya ko sai wane. Wani mai gera waya kamar idan aka kawo shi za a ce ta in kana so ya ma aiki ka nemo mishi kayan maye tukuna ya sha ya bugu ko in kana so ya ma aiki, kuma sai ya ma aiki. To shi haka Allah yake, kowaye da abun da Allah ya bashi. Haka ba abun da gawa ba ne. Don yanzu yadda muke zane ana zane ana sauraron ana tafsirin Qur'ani, sai ka ɗauka wata matsayi ne kake da shi. A'a, ba haka ba ne. Wataƙila cikin wanda suke zanne ma sun fika tsoron Allah, sun fika wurin Allah. Na wani mun fahimta da an rufe wannan an fita, in an je wani wurin kai kuma sai ka zama mai, sai ka zama almajiri. To za ka shi musulmi yadda na bawa mata ba a cewa musulmi jahili. Jahilci shine ƙin bin Allah da manzon Allah. Wannan shine jahilci, ƙin bin Allah da manzon Allah, wannan shine jahilci. Amma in kaga mutum yana sallah biyar, yana azumi, yayi alwala, yayi sallah, to ai wannan ya wuce kalmar jahilci ko? Ba ga Abu Huraira ya yi saduwa da iyalinsa babu ruwa, da ya fito kan hanya sai hango manzon Allah yana zuwa, sai ya buya. Manzon Allah kuma ka san ka a buyan ma ba buya ba, ita buyan kanta a wurin manzon Allah ba buya ba ne. Na bar mun gane, buyan a wurin manzon Allah zahiri ce ita. Shi kenan sai manzon sallallahu alaihi wasallam can da Abu Hurairah zai ce, Abu Hurairah, yaya ɗazu ka gani ina zuwa ka buya?
Ya ce, ya Rasulullahi, lokacin din ina tare da najasa ne, ban yi wanka ba. Sai manzo Allah ya ce, al-muslimu la yanjisu. Ce musulmi baya zama najasa. Al-muslimu la yanjisu. Kan mic ɗin nan. Al-muslimu la yanjisu. Musulmi ya ce mishi, al-muslimu la yanjisu. Musulmi baya najasa. Ba najasa ba ne musulmi. To haka shi musulmi yana da darajoji a wurin Allah, wanda in kana son zaman lafiya da Allah, sai ka bar Allah da kayansa. Ka bar Allah da kayansa. Kar don wani ko ilimi ko wani wadata ko wata mulki ta sa ka ka kai matsayin rena halittun Allah, to ai ba za ka zauna lafiya da Allah ba. Allah baya son haka. Wa antum tatluna alkitaba afala taqiluna. Shin ba za ku hankalta ba? Kuna umurtar mutane su bi manzon Allah, ku kuma kun kasa bi? To ai wannan yin hakan na rashin hankali ne. Wasta'inu.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Wasta'inu bis sabri was sala innaha lakabiratu illa alal khashi'in. Ay wasta'inu, ku dawwama, ay utlubu ma'unati alal, ku nemi taimako a wurin Allah, ku dawwama akan sallah, bis sabri, da kuma yin haƙuri. Don haka dawwama a sallah da yin haƙuri a wurin yin sallah, to ai aiki ne babba. Ai ya ce wa salawati bi zikri ta'zimiha li sha'niha. To ita sallah abu ne babba. Wa fi hadisin kana sallallahu alaihi wasallam idza azama amran badara ila salati. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ka ga wani ƙunci ya dame ka, ka shiga wata matsala, to ka koma yin sallah kawai. Yi alwala, shiga masallaci, ka kama yin sallah, ka kama nafiloli, ka ga yadda Allah zai warware maka. Wallahi ko gera kake yi, kai ka iya geran ka gagara, ka koma yin nafila kana gaya Allah ka gani. Wallahi wani sai ko a mafarki sai ka Allah ya karantar da kai, ka fahimci abun ne. Allah sai karantar da kai tabbas. Sai kai kanka ka rasa lokacin da ka zo za ka aiki, sai ka kaman gaya maka ake a kunnen ka, i kaza, i kaza. Ka koma wurin Allah ne, ka roƙi Allah, Allah wannan abu ban iya ba, ina so in iya Allah. Shikenan ka huta. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wani lamari ya rikirkice muku, to don haka me ya kamata ku yi? Idza hazaba al-amru badara ila salati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kanshi da ya ga sai ya koma zuwa ga sallah. To ai yana so ya karantar da mu ne, idan mun shiga wasu matsaloli mu koma yin sallah, mu koma yin nafiloli, muna gaya Allah damuwoyin mu, Allah ko sai ya warware mana. Wa qila khitabun lil yahud lamma aqamu alal imani hukm riyasati fa amaru bis sabri wa huwa sawm, lianna yuksiru ash-shahwa was salati li'annaha turisu al-khushu'a. Shi azumi, yanzu manzo Allah yana yin azumi Litinin da Alhamis. To yanzu banda lada yin azumi, banda samun ladan, me amfaninsa? Azumin Litinin da Alhamis, me yasa manzo Allah ya ce ayi? Ya ce amma sunna, amma me yasa ya ce ayi? Akwai lada ko? To bayan ladan fa me yasa? Ha? To, ya Ce yana ƙara imani. Duka wannan ga aikin lada ko? To wannan shi mai amfaninsa. Na? Yana ƙara lafiya. Azumin Litinin da Alhamis, malaman bincike, scientific researchers, suka ce azumin da musulmi suke yi a Litinin da Alhamis nan yana warkar da ulcer, yana warkar da hawan jini, yana warkar da diabetes. Duka wannan yana warkar da kansa. Yin azumi din sai ya zama sirri ne da yake wurin musulmi, har wanda ba musulmin ba, wala sai sukan ɓuya su yi. Yau yini ranar Alhamis ɗin kuma idan ka kauce ka ce, "A ni ranar Asabar da Ladi zan yi," na to sai ka yi buƙatar bare biya ba. Ranakun da ya Litinin da Alhamis ɗin ne, darajar Litinin a musulunci? Ranar da aka haifi manzon Allah ko? Alhamis fa yana daga cikin abun da malaman ma ko tafiya za ka yi suna ba da shawara ka tafi ranar Alhamis ko? Kamar idan karatu za ka fara, a ce ka fara ranar Laraba. To haka kuma ko da kasuwan ce, sai a ce ma fara ranar Alhamis ko ranar Litinin. Manzon sallallahu alaihi wasallam yawa yawan tafiye tafiyensa duka yana yin su ranar Alhamis ne. To zaka yin azumi ranar Alhamis da ranar Litinin yana ba da wa'annan fa'idodi ɗin: yana ƙara lafiya, yana warkar da cututtuka, kuma idan ka yi shi, matsalar da za ta fi ƙarfi ka gaya Allah matsalar ba ta biya ba, ka ba wannan matsalar ɗin, musamman in kana wannan azumi ne. To shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yin sallah, don darajar sallah da nauyinta, su Yahuda sai suka kasa yi. Don shi sallah akwai yadda azumi a samu annahu yuksiru sha'awa, azumi yana karya sha'awa. Haka kuma as-salatu li'annaha turisul khushu'a, shi sallah kuma yana gadar da me? Al-khushu'u, tsoron Allah, yawan nafila. Ta sa bayin Allah da suka as-salafu salih, mutum ya kan kwanta da dare da Ahmadu ibn Hanbali sai ya yi raka'a 300 kafin ya yi bacci. Ƙarshen rayuwarsa ya zama yana yin 150. Shukran la fakran, na taɓa yin 150 ne, amma na ji jikina. Allah, kafin gama ka wallahi na haɗa gumi har gajeren wando na sai da ya jike da gumi. Ya fi kaga mutum wai da safe musulmi ne yana gudowa yana bin bakin kwalta wai exercise. Ga exercise da za ka yi, zanna mana da daddare ka yi nafiloli 40 ka gani. In gari ya waye ka ji yadda za ka ji jikinka da ƙarfinka. Dole za ka bi bakin kwalta har ka je ka zame ka faɗi ko ta mota ta kuskure ka. Da ka salat yurisul khushu'a. Wa inna sani ita aya salatu sallah la kabiratu ma shaqilatun, babba ce kuma mai nauyi ce, illa alal khashi'ina as-saqilina ila ta'ati. Ma'ana ita sallah tana da nauyi. In ka ga mutum lokaci baya wuce shi yana sallah, to ka tabbata wannan mutumin din mutumin kirki ne, don sallah yana da wahala ƙwarai da gaske. Shi ne Allah sai ne ya kawo inna harfu tawkidin, innaha ya kawo wata kuma da damir, ai as-salatu, sai da ya kawo lamun kasami, wallahi, lakabiratun, bi ma'ana wallahi sallar nan abu ne babba. Allah ya ce ai illa alal khashi'in, sai akan masu tsoron Allah, ai masu ka saqilina ila da'atihi, Ma'ana wanda suka dawwama a bin Allah da manzon Allah, to su kam sallan ba ta musu nauyi. Amma wanda babu wannan a zuciya, za a ga sallan ma ba ta dame shi ba. To za ka riƙe sallah da dawwama a kanta. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Inna salata, sani shi sallah, tanha anil fahsha'i wal munkar, yana hana alfasha da kuma abubuwan da aka ki. Mana idan ka ga mutum yana yawan sabon Allah, to malamai su ce binciki sallarsa, sallar ne bai yi ta yadda ya kamata a yi ba. Amma idan dai yana yin ta yadda Allah ya faɗa, yadda manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, to ai za ka ga zai nisanci sabon Allah. Zuciyar ba ta iya yarda ta yi sabon Allah ba, don sallar ta riga ta narke a jikin. To wannan shi ne. Inna lakabiru illa alal khashi'in. Na'am.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Allazina, waɗanda, yazunnuna, wanda suka tabbatar, ai suka gaskantar, ay yuqinuna, suka tabbatar, annahum, cewa su ɗin nan, mulaqu rabbihim. Wanda kaga yana dawamar da sallah, to kamar shaida yayi imanin cewa fa zai sadu da Allah ne. To sai dai shi ibada yana kasuwa ne kashi uku. Akwai ibadatul khawfi, akwai ibadatul tami, akwai ibadatul shukri. Akwai wanda yau idan aka ce babu aljanna, ba zai sake yin sallah ba, zai sake ba. Dama yana sallar ne don in ya mutu Allah ya bashi aljanna. Akwai wanda kuma yau idan aka ce mishi a ba da labarin, ya ce to yau fa Allah ya sanar cewa babu wuta, ba wani abu mai suna wuta a lahira. To wani ba bai sake ibadan ba. Dama ibadatul khawfi ne, yana tsoro ne kar bai yi ibada ba ya mutu Allah ya kona shi. Na ibada haka ne. To akwai ibada kuma na annabawa, ibadatu shukri. Ba ruwan su da batun wai akwai aljanna, akwai wuta. A wannan duk ba ita ce damuwarsu ba. Allah ne da ya halicce ka ya cancanci a bauta mai, shi yasa suke bautawa Allah. Ba su damu da cewa a'a, idan sun je lahira ba su aljanna ko a sa su a wuta, wannan duka is not their own concern. Allah din ya kai a bauta mai, shi yasa suke wannan bauta ne. Shine ibada na annabawa ko da salihan bayi, suna bauta Allah ne ya kai a bauta mai. Idan yau aka ce babu wuta ba aljanna ba, ba za su fasa bauta wa Allah ba, ba za su fasa ba. To wannan shine Allah yake cewa wa'annan allazina yazunnuna, wanda suka gaskanta, annahum mulaqu rabbihim, za su sadu da ubangijinsu, bil ba'asi, da tayarwa, wa annahum, kuma suna su tabbata, ilaihi, zuwa gare shi, raji'una, za su koma, ay fil akhirati fa yujazihim, Allah sai ya saka musu duk ayyukan da suka yi. Ya bani Isra'ila.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alamin. Ya bani Isra'ila, ya ku banu Isra'ila, ma'ana auladu Yaqub, uskuru, ku tuna, ni'mati allati an'amtu alaykum, ku tuna wannan ni'imomi wanda na ni'imta a kanku. Sannan wa anni faddaltukum, kuma na ɗaukaka ku, alal alamina, akan kowace halitta. Ba dangi da Allah ya ɗaukaka su kamar banu Isra'ila. Allah ya ba su daraja, ya ɗaukaka su. Annabawa sun yi ba iyaka, Ba iyaka, duk Banu Isra'ila ne. Allah ya musu annabawa ba iyaka a cikinsu. Darajar da wannan Allah ya ba su ɗin, amma ba su gode wa Allah ba. Allah shi ya ce musu, to ku tuna mana, uskuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna mana ni'imomin da na muku. Wa anni, ni Allah, faddaltukum, kuma na ɗaukaka ku, alal alamina, zuwa ga duk wata halitta, don kyaututtuka da na muku. Amma duk da haka su Banu Isra'ila ai ba su ga wannan ni'imomi din ba, ko ba su gani ba. Ma'ana alami zamanikum, Allah ya ce ma'anar shi shine Allah ya ɗaukaka su akan mutanen zamani su. Wa anni faddaltukum ay aba'akum, iyaye, alal alamina ay alami zamanihim. A zamanin su akwai danguna da yawa, amma ba dangin da kake ji da daraja sai su. Duk wani ba annabi a dangi yake. Sai zama Allah ya ɗaukaka su a duniya a lokacin su, ba dangin da take da wannan daraja din sai su. To amma daga baya sai Allah ya ɗaukaka Larabawa ko suka zo suka fi su. Allah ya ba su halittar da fi kowace irin halitta. Wattaqu.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an. Ay wattaqu, ku ji tsoro, ay khafu, ku ji tsoro, yawman, rana, la tajzi fihi nafsun an nafsin. Ku ji tsoro ranar tashin kiyama, ran da wata rai ba za ta amfani wata rai ba. Shay'an, kowane abu, ko yawmal qiyamati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu sababin wa nasabin munqati'un yawmal qiyamati illa sababi wa nasabi. Yace duk wata dangantaka da duk wata alaƙa tana yankewa ranar tashi alkiyama, banda alaƙa ta da dangantaka da ni. Shi yasa Sayyidina Umar ya nemi Sayyidina Ali ya bashi Ummu Kulsum ya aura. Aka ce, me yasa kake so ka auri yar Sayyidina Ali, jikar manzon Allah? Yace, to kun manta manzon Allah ya ce kullu sababin wa nasabin munqati'un yawmal qiyamati. Duk wata alaƙa da duk wata dangantaka za ta ƙare ran tashin kiyama, illa sababi wa nasabi, sai dai alaƙa da take tare da ni da dangantaka da take tare da ni. Haka ranar tashin kiyama kar ka gera ayyukanka, kar ka yi amfani, a'a, ni ina tare da wane, to wane ma ran tashin kiyama nafsi nafsi ne.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Yawma yafirru al-mar'u min akhihi, ranar da ɗan uwa zai koye wa ɗan uwa, ma'ana zai gudu ya bar ɗan uwansa, wa ummihi wa abihi, ranar da ɗa yana gudun ubansa, ubansa yana gudunsa, uwa tana gudun ɗiyarta, ɗiyarta tana gudun uwarta. Yawma izin, wannan rana, kowa sha'anun yugnihi, kowa rakamin matsalarsa ce a gabansa, damuwarsa ne a gabansa, ta yaya zai iya amsa tambayoyi, ta yaya zai iya tsira shiga aljanna. Wannan shine ranar tashi alkiyama, ranar da ba za ka zauna ka ce a'a, ni ai iyayena sun yi kaza. Na kana ganin cewa za su amfani, to me zai su amfane ka? Kawai shi Allah ka je ka mishi ibada, shine zai amfane ka. Don babanka ya yi karatu, in baka yi ba, kura ma karatu zai yi? Na sai ka yi. Sai dai akwai sirri kan ƙwarai wanda za ka samu albarkan wannan hidimar da ya yi, amma dole sai ka yi. Tun daga shi ran tashin kiyama, yanzu babanka makaniki ne, sai kana kwance a gida kawai, ran da aka wayi gari ya rasu, kawai sai ka zo gareji ka zauna ka ce bismillah, kawo motocin. Zai yi?
Akwai mahaukacin da zai kawo motarsa ka gera mishi? Na? Bai yi ba, don baka iya ba. Amma ya in ana ganin ka da shi kullum, za a ce, "A'a, ba wannan yaro ya gaji ba, kullum muna samun sa da babansa, ya kamata ya iya." To da haka shi ran tashin kiyama, yawma la tajzi nafsun an nafsin shay'an, huwa yawmal qiyamati, ran tashin kiyama, wala tuqbalu, za a karanta shi bitta'i, ko tuqbalu ko yuqbalu, duka kirawoyi an karanta, wala tuqbalu ko wala yuqbalu, ba a karɓa minha a wannan lahira din shafa'atan, ay laysa laha shafa'atun fa tuqabbilu. Qala lana Imam Shafi'i, ma'ana malaman sun yi magana a kai, suka ce ran tashi alkiyama rana ne da ba batun magana ina dakon wane. Yanzu da aka ɗauke ka kai ka police station aka rufe, za a ga wani yana tada jijiyoyi a police station din, damuwansa wane ya ji labari. Idan wane ya ji, waya kawai in yayi, sai dai a dinga cewa sorry sir, sorry sir. Don me? Don darajarsa. To babu sorry sir ranar tashin kiyama. Mala'iku nan ba ruwansu da kai. Shi sai ai laysa lana shafa'atun fa tuqabbil fala fama lana min ash-shafi'in. Ma'ana idan mutum ya je ranar tashin kiyama ayyuka babu kyau, ba zai tunanin cewa a'a ga wani nashi ya zo ya taimaka, a'a, sai dai idan shi ɗin aikinsa ya yi kyau, an gafarta mishi, bai saɓi Allah ba, to nan za a iya ba shi yin ceto. Wataƙila in kai sa'a ya sa ka cikin cetonsa, ko kuma ka zama cikin ceto na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala ya'khudhu minha adlun, ay al-fida'u, ba batun cin hanci ranar tashin alkiyama. Na yanzu idan aka kama ka in ka je, da Allah ofisa, yaya, ai to, me nawa za ka bayar? Da Allah ka da ba na son in kwana, ko 10,000 zan bayar. Ya yi kaɗan, a da Allah taimaka ranka daɗe. To kawo. Ko kuma ne zai ce, a ranka daɗe, me ne laifin? A ba za a sake shi ba, a yi magana ranka daɗe, nawa ne? A a, ban cire 10,000 ko 20 bayar fitar ranka. To babu shi ran tashin kiyama. Ai cin hanci kana ba ɗan adam ne. To masu hisabin ranar tashin kiyama su ba 'yan adam ba ne, mala'iku ne kawai. Ban san ma ya ɗan adam rayuwarsa yake ko waye ba, wannan ba shi ne damuwarsu ba, don territory naku daban ne. Don haka wala yu'khadhu minha adlun, ay al-fida'u, wala hum yunsaruna. Ba wanda zai taimaka musu min al'azabi, daga barin azaba, sai ayyukan da suka yi na gargari da kuma bin Allah da manzon Allah. Wannan shine zai taimaka maka ranar tashin kiyama. Waskur.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana kira manzo Allah, waskur ya Rasulullah, ka tuna, iz najjayna, lokacin da muka tsiratar da waye. Duk inda ka waskur, ka tuna. Amma Allah yana magana da banu Isra'ila, ce ku tuna mana ku banu Isra'ila. Iz najjaynakum, lokacin da muka tsiratar da ku, ay aba'akum, iyayenku, wal kitabu bihi bima ba'dahu limawjudina fi zamani nabiyina, don kasancewarsu a cikin zamanin Annabi Muhammadu, shine Allah ya sauko da wannan aya ya tuna musu cewa ai ga irin ni'imomi da Allah ya ni'imta a gare su na tsirar da su min ali fir'auna, daga mutanen fir'auna, yasumunahu, ai yana azabta su, ai yuziqunahum, yana ɗanɗana musu azaba, su'al azabi, ashaddul azabi, ma'ana yana ɗanɗana musu azaba Yuzabbihuna abna'ahum, yana yanka ƴaƴansu, wa yastahyuna nisa'ahum, yastabiquna nisa'ahum, liqawli ba'dhum inna mawludan yuladu fi bani Isra'ila yakunu sababan li zihabi mulkika. Yadda wasu mutane suka ga Annabi Musa alaihi, suka ga Fir'auna cewa a zamanin ka ɗin nan akwai yaron da za a haifa kuma zai kwashe mulkinka, zai tafiyar da mulkinka. Shine Fir'auna sai ya gina mayanka, sai ya sa security a cikin Banu Isra'ila, don shi Baƙibɗe ne. Idan mace ta yi ciki, sai a zo a ɗauke ta a ajiye ta a wani wuri ana lura da ita. Idan ta haihu ɗiya mace, sai a bar mata. Idan ɗa namiji ne, tana haifa yana saukowa kawai za a ɗauka a je a yanka. Uwa ta haihu yanzu ta ci gaba da jinya, ba za su ganin ɗan ba, an yanka. Shi ne Allah ya ce yuzabbihuna abna'akum. Sai zama ‘ya'ya mata kuma suna bari, amma ba ‘ya'ya maza. Shi ne Allah ya ce to ku tuna mana ku Yahudu, ga Annabi Muhammadu yana karantar da ku abubuwan da ya faru da ku da iyayenku a zamanin Annabi Musa. Idan ba annabin Allah ba, wa zai san wannan? Yana karanta muku bayan kuma Qur'ani ne, ba wai Attaura ba. Attaura yana hannunku, kuna ɓoyewa kar a karanta sifofin annabi a ciki. To da haka annabi yana gaya muku abin da yake cikin Attaura ɗin ku ne, da kuma yana ba ku labarin kakannin kakanninku da Annabi Musa da duk abubuwan da suka faru. Yace zalika bala'un min rabbikum. Ai wannan bala'i ne, au in'amun, wannan wata ni'ima ne, min rabbikum azimu. Shi kalma ta bala'u a Larabci akwai irin kalmomi. A wani wuri bala'u tana ba da fassarar bala'i. Ya ake faɗa bala'i da Hausa? Da Fulatanci muna cewa masibo. Da Hausa ba? Na? Masifa. Na? Ai musibatu shi ma me ake faɗa da Hausa? Wannan ka duka Larabci ne. Da bala'i, da musibatu, da uqubatu, duka wannan Larabci ne. Ya ake faɗa da Hausa? Na? Na? Wahala. Na? Da Hausa ma bala'i ne. Ok, kalmar Larabci suka yi aro kenan. Na? Kunne? Azaba, shi ma Larabci kenan. Uquba, bala'i, masifa. Na? Duka wannan Larabci ne. Eh? To ina Hausa? Da Allah, in akwai Bahaushe ya gaya mana. Ana gama shi maka shi fa Bahaushe ne. To ina Hausar kuma? Duk ta suka bata. Shi ne malaman tarihi suka ce ba, in ba don zuwan Turawa mulkin mallaka ba, da Hausa ta zama burokin na Larabci. Da ta ɓata a cikin Larabci. Shi yasa za ka ga Balarabe in ya zo koyon Hausa, za ta mishi da sauƙi. Haka idan Balarabe ya zo, kamar Ba'indiye, in ya zo koyon Larabci, za ta mishi da sauƙi. Yanzu idan ka karanta Larabci ka iya, idan kana jin Indiya suna magana, in sun yi kalma 10, sai ka samu kusan kalma huɗu duka Larabci ne, sai ka ji me suke faɗa. Lokaci idan suka faɗa muka fassara, sai a dinga cewa muna jin yaren Indiya, alhali kuma satan amsa muke yi, don wasu kalmomin Larabci ne. Na? Yanzu in ka ce daji, masifa, bala'i, azaba, na? Zo mu yi shawara. Na? Shawara ko? Duk wannan Larabci ne. Daji ko zo mu tafi daji. Daji ɗin nan kalmar Larabci ne, daju. Sai ka gera shi kaɗan. Yanzu kamar Bafulatani ne, sai ka ce ya gaya maka littafin da baya da rubutu. Me sunan shi da Fulatanci? Wannan ya ce wa ɗaya, paper ɗaya kenan. Yanzu wannan littafi ne haka a cike, irin exercise book ɗin nan. Ya ake faɗa da Larabci? Bulon ƙwaya ɗaya.
Yanzu littafi ne da aka haɗa ɗin nan yana zanne haka, ana so ka kira shi me? Deftere. To ya ake faɗa shi da Fulatanci? Yanzu a Larabci idan littafi yana da rubutu ana kiran shi me? Alkitabu. In akwai rubutu ana kiran shi kitabu. Exercise book mara rubutu ana kiran shi daftaru da Larabci. Fulani sai suka yi sata, su ma sai suka yi gim, suka ce deftere. Na kaji shaman ɗin jara ya ce wai deftere haka kerawa, ai Larabci ne. To ya ake kiran shi da Fulatanci? Na kaga babu, Larabcin aka ɗauka. To haka yawa yawan abubuwa Larabci har Turanci tana satan wasu haruffa, wasu kalmomi daga Larabci sai ta gera. Yanzu kalmar course ya gaya maka da Turanci, ko verb ba zai gaya ma ba. Yawanci sai su ɗauko abu daga Latin, daga Greek, sai su gera shi, sai su mai da shi a cikin yaren su, ka ce nasu ne kuma aro ne. Kun fahimta ne? Zaka Ubangiji subhanahu wataala, bi zalikum bala'un min rabbikum. Ai shi kalma na bala'u yana ɗaukan bala'i ɗin, yana ɗaukan ni'ima. Na a wani shine ake kira ulumul Qur'an. Yanzu kamar kalma na kafiru tana da fassarori da yawa. Ana kiran dare ma alkafiru. Na ana kiran mai shuka ma haka, mai binne abu shi ma ana kiran shi haka. Wanda ya ƙi musulunta, ya ƙaryata Allah da manzon Allah, shi ma ana kiran shi kafiru. Wannan kalmar ce, sai dai abin da za a duba a ina aka kawo kalmar, daidai ina aka, wani jumla aka sa kalmar ne. Wa bi zalikum bala'un min rabbikum, wannan wani jarrabawa ce daga wurin Ubangiji ku, azimun, mai girma. Na'am.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Waskuru, ku tuna, iz faraqna, ai lokacin da muka tsaga muku kogi, faraqna bikum, muka tsaga muku, bisababikum, a sanadiyan ku, albahra, kogi, hatta dakaluha, har kuka shige ta, haribina min aduwikum, ai don ku tsira ko kuma ku abun da ne daga maƙiyanku. Fa anjaynakum, kuma muka tsiratar da ku, minal garaq, daga halaka a cikin wannan kogi din. Wa aghraqna, kuma muka halakar da ala Fir'auna, mutane shi Fir'auna, muka tsiratar da mutane Annabi Musa, ai Fir'auna wa qaumahu, da mutanen sa, ma'ahu, a tare da shi Fir'auna ciki. Wa antum tanzuruna, a lokacin kuma kuna tsaye kuna gani. Allah ya tsaga kogi, Fir'auna ya bi Annabi Musa da mutanensa, suka zo suka iso teku, ba hanyar gudu. Annabi Musa alaihi salam ya daki kogin din da sandansa, sai ta rabu gida biyu. Har yashi Allah ya tanke yashin din, suka shiga, suka tsere. Fir'auna kuma ya zo ya shiga da mutanensa, Allah ya sa kogi ta haɗe, Allah ya halaka su. Su kuma mutane Annabi Musa su fita bakin gaba suna tsaye suna kallon su yadda suke halaka ɗin.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي، آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. اليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية إن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala lokacin da ya shigar da mutanen Annabi Musa, ya fitar da su, ya halaka mutanen Fir'auna, Fir'auna da ya ga mutuwa din sai ya so ya mana shuwa-shuwa ko? Ya ce ya yi imani da abin da Banu Isra'ila suka yi imani. Sai ya ce, kai, ni wallahi ina daga cikin wanda suka sallama ma, ana minal musulmi, ina daga cikin musulmai ma. Shi ne wasu malamai suka ce ya buɗe baki zai ce la ilaha illallah, har ya ce la, sai Allah ya sa Jibril ya sa tabo a bakinsa. To amma fa akwai maganganun malamai akan wannan kalma ɗin da yawa, da yawa su maganganu wanda wasu maganganu bai kamata a yi su ba. Da yawa su yi maganganu akan Fir'auna ne. Kuma sai Allah ya ce wa Fir'auna, na zan halaka ka cikin kogin nan, kuma zan fitar da kai, zan sa kogin ya fitar da kai a bakin gaba don ka zama aya ga na baya. Yanzu idan ka je Misra ne, gawan Fir'auna tana nan har yanzu, ana zuwa ana kallo. In ka je gidan tarihi za ka je ka ga gawansa ne. Allah ya hana gawan ɗin ya lalace gaba ɗaya, ya ajiye, ka je ka ga tsayinsa da irin yadda Allah ya halicce shi, kusan wannan filan biyu tsayinsa. Idan da zai shigo masallacin nan, ai ba zai iya tsayawa ba, ba zai iya ba, ba zai taɓa tsayawa cikin masallacin nan ba, wane shi? Sai dai ɗan dunkuya hakan nan, in ya ɗan dunkuya kamar ruku'i, to wataƙila nan ne zai samu ɗan bayansa yana manne a saman silin ɗin. Ba zai tsaya ba. Haka Fir'auna yake, haka kuma mutane su duka suke. Ko yanzu da za a dawo mana daga cikin sahabban manzon Allah, a dawo mana wani daga ɗaya daga cikin su yanzu, idan da za mu gan shi watsewa za mu yi. Don idan ya shiga wannan masallacin ɗin bai zai iya tsayawa shi ma nan ba, don girman su da tsayin su, girman su da tsayin su. Ba ga ana nuna wani mutumin Chadi ne ko ina wani Shuwa ko ba ga na social media ana nuna shi, bai isa shiga cikin mota ba, sai dai a kori kura ya zanna a baya. Da? To, Babarbare ne ko? Na mayar ko mutumin Chadi ne don na ji masu magana ne. Ba zai iya zama cikin mota ba, sai dai ya zanna a me, ya zanna a bayan a kori kura don tsayinsa. Ko da shi ne yanzu in muna zaune nan muna cikin tafsiri nan, idan da zai sako kai ya shigo nan kawai, ba sani ba, mu san yana garin nan ba, ban san da ni da na'ibi waye zai riga fita ba. Na? Don me? Don tsayinsa. To haka su mutane ne haka suke, balle ma idan aka je zamanin Fir'auna. To tsayinsu ya wuce gona da iri. Shi ne Allah ya ce, "Fanajjaynakum wa aghraqna ala fir'auna," muka halaka mutanen Fir'auna, wa antum wa alhalin tanzuruna, kuna nan kuna tsaye kuma kuna gani. Mun karanta wurin ko? Na. Kuna tsaye kuna gani lokacin da Allah ya halaka su, Allah ya tsiratar da iyayen kakanninku kenan. To me yasa ba ku gode wa Allah ba, ku Banu Isra'ila? Ga Allah ya aiko manzon Allah, ga shi kun sani a littattafanku, in Bible ne kun sani addinin Annabi gaskiya ne. Kwanan nan ina kallo wani pastor yana gaya musu cewa why we Christians, we don't used to say "Salamu alaikum." And these Muslim brothers, they used to mention this "Salamu alaikum, peace be upon you." We need peace. Whenever you meet a Christian brother, you must say, "Peace be upon you. Assalamu alaikum." Ina gani shi yana wani Black Negro ne, yana karantar musu da wannan. To so, shi musulunci, wallahi addinin gaskiya ne kuma an sani. Sun sani, ba ba sani ba, sun sani. Wasu su din don wata buƙata ne suke hana mutane su shiga addini. Akwai level ɗin da zai kai bai isa ya bar addinin ba don wani bukatarsa.
Yana ganin to idan ya bar addinin, wannan buƙatar sa din za ta iya biya? Ba za ta iya biya ba, to za ka bare bar addinin ba. Akwai kuma wayanda su suna yin Islamu sirri, wallahi suna nan cikin addinin, amma fa wallahi musulmai ne. Musulmai ne, suna ɓuya su yi sallah, ranar coci za su je coci, za su je su yi addinin su, za a yi komi. Kamar kwanan baya Ingila, aka zo za a yi zaɓen mayor, kamar gwamnan Ingila haka, sai wani musulmi ya fita zaɓe, aka dinga ta dariya, musulmi kuma a Ingila har ya tsaya zaɓe. Da aka je aka zuba ƙuri'a, sai musulmi ya ci. Ka san su ba irin mu ba, da mutanen mu ne a nan aka ce a wanda musulmi zai, Kirista ne zai ci zaɓe, sai musulmi ya ci, sai a tada hayaniya. A suka ce to ya aka yi musulmi ya ci zaɓe? To maza malaman bincike ku zo ku mana bincike ya aka yi. Sai suka samu yawa samarin su ɗin ka kasa kashi biyar, kashi uku da rabi duk musulmi ne. Amma ranar Sunday suna coci, duk abin da za a yi suna yi, amma ba suna ɓuya su yi sallah. Wanda idan yana kafa goshi a ƙasa abu zai bayyana, sai ya sa auduga, sai ya sa auduga don kar ya bayyana. Yana addini, yana musulunci, amma idan aka zo kuma aka shiga coci kuma za ka ji shi shine zai iya duk waƙe ya iya ko na ba ni ba ne ya Yesu, ba ni ba, ba ni ba ne. Amma kuma idan ya bar wurin ya tafi fa, musulmi ne. Wallahi ya ɓoye musulunci sa. Dama akwai Islamu sirri, ka ɓoye addinin ka, musulunci ya yarda da shi. Don idan ka musulunta, ka bayyanar da musulunci ka ɗin, da yawa za su wahala, za a wahalar da yawa. To sai ka ɓoye, musulunci ya yarda. Kama Abu Ɗalib, ɓoye musulunci sai ya yi. ولقد علمت بأن دين محمد من خير أديان البرية دينا. Da aka yi fari a Makka yayi, da ya ɗauki manzon Allah ya fita bayan gari ya hau dutse, sai ce wa abyabu yustasqal ghamamu bi wajhihi. Allah ka shayar da mu don wannan yaro. Ba su dawo ba sai da suka jike. Da ya zo ya ga Sayyidina Ali da manzon Allah suna sallah, sai ya kira Jafar wan Sayyidina Ali, ya ce zo ka tsaya ta hannun hagun Muhammadu nan ku yi sallah. Don me yasa? Idan da ya bayyanar da musuluncinsa a Makka, to za a wahalar da annabi fiye da yadda aka wahalar da shi yanzu. Amma idan aka kai sai a zo a same shi, wallahi yaron kan nan abin da yake mana nan yana ƙaryata allolinmu, ka mishi magana, ka jawo yaron kan nan kunne. Ya ce ba damuwa, ba damuwa, zai ja mishi kunne. Amma ba musuluncin nashi ya ce wallahi na yadda ba wata addini a wurin Allah na gaskiya in ba addini da Muhammadu ya zo da shi ba. Wannan baitinsa ne, walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina. To so kaga shi musulunci, shi yasa ba safai za ka haɗu da mutum kawai ka ce mishi kafiri, a'a, babu. Za ka ga wani side activities nashi ba na musulmi ba ne, amma idan da zai yadda da kai, zai iya gaya ce wallahi shi musulmi ne. Ai akwai Papa Roman da aka tube shi, wai samun sa aka yana karanta Qur'ani, wani wani sun same shi ne yana sujjada, suka yi sauri suka cire, suka sa shi resign ko. To da haka kuma yanzu ba abun da ya tayar musu da hankali a duniya, duk wanda ya shaidananci ya gama sai ya zo musulunci. To ai musulunci ne take da daɗi. Ka je ka gama iya shegen ka, ran da ka zo ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu, shikenan ka musulunta. Ya wannan duk abun da ka asabi Allah, al-islamu yajubbu ma qablahu. Allah ya shafe duk kurakurin da kai. To sai dole ne suke shiga musulunci a ɓoye ko? Da yawa suna musulunta ne. Wasu idan aka gane za su musulunta sai a kashe su. An ga sun fara association da musulmi din. Don haka Allah ya tabbatar da mu akan addinin musulunci, tunda wanda ba musulmi sun gane cewa addini ne addinin gaskiya, ayyuka da manzo Allah yake yi da kuma abubuwan da manzo Allah yake yi, har lafiyar ɗan adam, har samu ɗan adam lafiya, sai sun yi abin da manzo Allah ya ce ayi sai su samu lafiya. To wannan is something very proud to us. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya gafarta mana, ya kankare mana kurakurenmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.